Mu da muke bibiyar world politics, siyasar duniya, ba wani abu bane bako, saboda wani abu ne wanda dama ana shayin shi a lokuta da yawa. Kuma idan aka duba jam'iyyar Labour Party, ai ta samu kanta ne akan karagar mulki saboda gazawar jam'iyyar Conservative da aka gani ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. Wannan ne da aka zo zaɓe ya gamsar da masu zaɓe a Birtaniya cewa manifesto ɗin jam'iyyar Labour Party tana da burbushin, wato kusan karsashin da ake gani domin a tabbatar da jam'iyyar Labour Party ta kafa gwamnati a Birtaniya. To kaga idan aka tsaya aka duba, za a ga cewa su dama idan ka duba siyasar su, ai dama siyasa ce ake ɗora ta a doron national interest, wato a matsayin buƙatar ƙasa. Kuma duk ɗan siyasar da ya campaign, da dalilin da ya sa ya campaign, da alƙawarin da ya ɗauka lokacin campaign, su masu jefa ƙuri'a domin suke kallon shi. Ba kuma wata soyayya ba ce da su, makauniyar soyayya wanda wai idan ka sauka daga layi za a ce kai kawai kullum kai ne yau, kai ne gobe, kai ne jibi. Ba irin salon yadda muke tafiyar da demokradiyya a ƙasashe masu tasowa irin namu ba. Sun bambanta da mu saboda kullum ƙasar su suke kallo da bukatun ƙasa.
Ba ƙashin kansu ba.
Ba ƙashin kansu ba, ba sa duba wannan. Ai kullum ɗan siyasa a waɗannan manyan ƙasashe abin da yake kallo, menene ribar shugabanci a matsayinsa na shugaba. Kuma ka san jam'iyyar Labour Party ta yi farin jini sosai lokacin da su Keir Starmer suke campaign, saboda sun samu wata dama wadda suka gamsar da masu jefa ƙuri'a, wato abin da ake kira British electorate, wanda ya bada dama masu jefa ƙuri'a suke ganin cewa sun gaji da salon mulki na jam'iyyar Conservative. Saboda ɗaya daga cikin babban abin da ya kada jam'iyyar Conservative, da wannan dalilin su Keir Starmer suka yi campaign suka samu nasara, saboda jam'iyyar Conservative a lokacin zamananta da shugabanninta a baya-baya kafin kafuwar Labour Party ya kasance sun ja tattalin arzikin ƙasar Birtaniya a ƙasa fiye da wasu lokuta da yawa da ake gani sun fada cikin ibtila'i wanda mafi muni a tattalin arzikin ƙasar Birtaniya. To kuma kaga daga lokacin da al'ummar ƙasa suke ganin wata jam'iyya mai mulki a salon tsari irin na shugabanci a karkace sun jefa jam'iyyar a cikin wani garari na taɓarɓarewa tattalin arzikin ƙasa, to duk jam'iyya kuma ta hamayya mai girman gaske a ƙasar za ta iya amfani da wannan a matsayin abin da ake kira campaign leverage. So wannan damar da suke samu ita ce take ba su dama. To sai Starmer yake gani accusation ɗin da ya zargin da yawa jam'iyyar Conservative ya kasance kuma shi ma na aikata sassan wannan failure ɗin na karya to wajen tafiyar da gwamnati, shine ya je ya kai wato takardarsa ta abin da ake kira voluntary resignation, ya sauka ta raɗin kansa, wanda kuma dama a al'ada a tsarin constitution ɗin ƙasar Birtaniya, idan shugaban ƙasa zai yi murabus a Birtaniya, lalle sai ya rubuta takarda ya kai number 1 Downing Street, ko kuma sai an kai shi kai ina nufi Buckingham Palace wajen sarkin Ingila, wanda aka miƙa wa sarki. Ka san a constitution ɗin Birtaniya ma, idan taɓarɓarewar gwamnati da koma baya yayi yawa, shi kansa sarkin Ingila ko sarauniyar Ingila suna da 'yancin da za su kori prime minister.
Kundin tsarin mulki ya ba su wannan iko?
Eh, ƙwarai da gaske. Ai su ake kira constitutional president. Su tsarin mulki ya nuna cewa suna da ƙarfi na shugabanci. Kuma Her Imperial Majesty ko His Imperial Majesty, sarki ne shi ko sarauniya ne, a ƙa'idar tsarin mulkin ƙasar Birtaniya zai ma iya korar prime minister ɗin idan aka samu wani abu da ake kira leadership impropriety. To kaga idan ka tsaya ka duba, za ka ga shi ya kai takarda. To sai da abin da ya kamata mutane su gane, ba wai ana nufin cewa shi Keir Starmer ya sauka a matsayin prime minister gaba ɗaya ba. A'a, ya yadda ya kasance na riƙon ƙwarya, ba a matsayin shi na zaɓaɓɓe ba. So saboda haka zai ci gaba da riƙon ƙwarya, kuma ita jam'iyyar Labour Party za ta ƙoƙari yadda za ta yi ta gani an sake wani sabon zaɓe, amma a jam'iyyar fa, ba sabon zaɓe na ƙasa ba. Ka san tsarin jam'iyyar abin nan siyasa irin
Wato ba a ƙasa ba, ba a ƙasar gaba ɗaya ba.
Ba ƙasar gaba ki ba.
iya Jam'iyyar.
Eh, to ai saboda har yanzu slot ɗin jam'iyyar Labour Party kuma bata ƙara tenure ɗinta ba.
Eh, an ce zuwa watan Julai, wata mai kamawa kenan, za a fitar da shi wanda zai iya mai gurbin.
Eh.
Shi Starmer zai ci gaba da riƙe wannan mukamin har zuwa wannan
Zuwa July ɗin ba? Kwarai da gaske. To daga watan July ɗin kuma jam'iyyar Labour Party a top hierarchy ɗinta na cikin gida za ta zaɓi, ba British general election ba ne.
Za ta zaɓi wanda zai maye gurbin kuma har zuwa lokacin da za a yi British general election, zaɓen ƙasa gabaki ɗaya. Tsoron da Labour MPs ɗin suke a Birtaniya shine idan suka bar wanda ake ganin ya fara rasa goyon baya da farin jininsa a siyasar Birtaniya, wannan zai iya buɗe wani abu da suke kira floodgate. Zai buɗe wata ƙofa da kuma jam'iyyar Conservative za ta iya dawowa ta karɓi gwamnati daga hannun jam'iyyar Labour Party. To kaji abin da ke ciki.
Na'am. To wannan murabus ɗin da shi yayi, shi Starmer yayi, a raɗin kansa yayi saboda Saboda wataƙila yana ganin bai iya cika alkawarin.
A raɗin kansa. Eh, ƙwarai da gaske.
Kana ganin shugabanninmu na Afirka za su iya koyi da irin wannan kuwa?
Ai ba wani wanda zai iya murabus yanzu a dan kanshi, saboda abubuwa da yawa. In magana failure ce na karyewar shugabanci, ai su yanzu mu idan ka duba, ai abin da ya kamata ya zama musu babban darasi. To sai dai abin da yasa ba za su iya ba, su suna amfani da political office ne domin abin da ake kira ego driven leadership, wani shugabanci da zai ba su dama su gina kansu da kansu. Ba wai tunanin al'umma suke ba, a'a, ba tunanin national interest suke ba. Duk wanda ya je a matsayinsa na shugaba, ya zai gina kanshi. Su kuma ba gina kansu suke yi ba. Su ya za su yi wa ƙasa aiki.
Gina ƙasa suke.
Ya gina ƙasa suke. To kaga da bambancin wanda yake son ya gina ƙasa da bambancin wanda yake so ya gina kanshi, to suna da bambanci. Saboda haka in mu ne a nan gurin ma, ai ba ma wannan magana ake ba, dan ma mai mata su za a yi magana cewa shugaba ya murabus. Ai ba a irin tsarin ma ake ganin irin waɗannan abubuwan suna faruwa baya ko.
To rashin kishi ne sa ko mana ko mu har yanzu demokradiyyar mu ce bata kai ta yi ƙarfin?
Ba demokradiyya ba ce bata kai ba.
To me?
Ai rashin kishin ƙasa ne yake kawo irin waɗannan abubuwa. Idan akwai menene kishin ƙasa? Ai kishin ƙasa shine in kana shugaba ka zama mai gaskiya da riƙon amana da duba alƙawuran da ke wa al'umma, a ina ka gaza, a ina ka iya, a ina za ka gyara, a ina za ka improving ka fa abin da ka fa a baya. Amma su babban abin da yake ransa a nan shine ya za a yi in gina ƙasa, yadda zan yi wani abu na garci ga ƙasa, yadda zan shiga cikin kundin tarihi a matsayin wanda na bauta a ƙasata, ba wanda za a riƙa lissafin ka ba a cikin high profile looters waɗanda ake ganin sun wawashi kuɗaɗen al'umma suke babu kaidi.
Daga baya kuma a zo a yi tawa ta gangano da hukumomi.
Eh, ƙwarai da gaske, a dinga ta gangane ta gangano da To saboda haka mu dama a expectation ɗin mu a nan, a doro irin na hankali, kada mu yi tsammanin cewa wai akwai ranar da saboda irin gundarin koma baya da wani shugaba ya samu, alƙawura in yayi dubu ya karya, ba zai sa da kansa ya ce ya sauka daga mulki ba.
gangano.
Ba a cikin irin tsarin tafiyar ƙasashe masu tasowa ba ne.
Muna godiya.